Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, a wannan rana an kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan mutum 70 a wannan rana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rauni. Annabi da sahabbansa suka haura wani sashi na dutsen, suka je suka zauna. Kafirai suka zo filin Uhudu suna fareti, suna alfahari. U'ul Hubal, lana Uzza wala Uzza lakum. Suna yabon Hubal, Lata, Uzza, suna lana Uzza wala Uzza lakum. Muna da Lata, muna da Uzza, ku ba ku da Lata, ba ku da Uzza. Sun yi munanan maganganu kafin wannan. Annabi ya shiru, suna faɗin waɗannan kalmomi, lanal Uzza wala Uzza lakum. Annabi sai ya ce wa sahabbansa, ba za ku mi da martani ba? Sayyidina Umar ya ce, ma za mu kulu ya Rasulullah? Sayyidina Umar ya ce, me za mu ce ya manzon Allah? Ya ce, ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Shine ma'anan dalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah ya ce ku sani Allah shine gatan masu imani, kafirai Allah ya ce ba su da gata. Kana da Allah, wannan dama da Allah ya baka na kai imani da shi arziki ne da ba arziki irinsa. Idan aka ce kai musulmi ne, ba ka da abun da ya tsara inganta imaninka, ba ka da abun da ya tsara inganta imaninka. Amin. Ba abun da ya tsara inganta imaninka, haɓaka imaninka. Duk waɗannan darajoji da malam ya ambata, wallahi za ka same su ne gwargwadon imaninka da kuma gaskiya a cikin imaninka. Yarda da Allah ya yi kai ka yi imani da shi, wannan lasisi da ya baka, wallahi ba wani lasisi da za ka samu a rayuwa da yake shi tsada. Kai musulmi ne, kai musulmi ne, ka yi imani da Allah, ba wani abu da za ka samu. Wato duk wannan bayanin da ka gane ne bayan ka kwanta a kabari. Domin duk wata dabara da kake da ita a rayuwa, abin da kawai zai biyo bayan mutuwa, wallahi duk abin da kaga ko ruwa ka sha, wallahi ruwan imani. Ko ruwa ka sha, ruwan imani ne. In wajen zama ne, wajen zaman imani ne. In farin ciki ne, imani ne. A nan ne za ka gane ranar imani. Duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, to a nan rayuwar duniyan ma za ka samu taimakon Allah, kamar yadda malam ya ambata mana, man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa, law alimal muluku wa abna'ul muluk ma nahnu fihi min as-surur lajaha ko lajadaluna alaihi bisu. Yace inda masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na natsuwa da kwanciyar hankali, da sun far mana da ƙarfin tsiya. Imani, imani, aiki na ƙwarai, ka inganta shi, ka haɓaka shi domin samun tabbatuwa a rayuwar duniya, domin samun tabbatuwa a gaba ga Allah. Gatan da za ka yi wa kanka shine imani. Gatan da al'ummar musulmai za su yi ma kansu shine imani. Kuma tun da imani abu ne da yake kai tsaye alaƙa da Allah, a nan jarrabawa ce. Sai ka ji ya ce, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah zai ce, kuna jin kawai in kun ce kun yi imani ba jarrabawa, sai na fara alaka da ku, sai na ba ku sakamako irin sakamakon waɗanda suka yi imani. Ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ya ce ai ba zai bar muminai a halin da kuke zaune a ciki ba, kowa a cakuɗe, kowa a garwaye, a shiga a fita, a haɗe. A'a, Allah ya ce hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai ya ware gurɓatacce daga mai kyau.
To shi imani akwai sikeli, saboda Allah ya rereye waɗanda zai sa su a cikin wancan gata da alƙawurra da ya yi a kan masu imani, domin akwai masu imani a baki, akwai masu imani na ƙarya. Akwai wadda ba su ɗauki imanin ni'ima ba ce, saboda haka sunan kawai su musulmai ne, duk abin da ke lalata imani suna kai. A wata aya Allah ya ce, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa mumini ya kashe mumini ba. Allah ya ce sai dai inda kuskure. Amma mumini ya ɗauki wuka ko bindiga ko makami ya kashe ɗan uwansa, Allah ya ce ba zai yiwu ba illa khata'an, sai dai in kuskure ne kawai. Ashe kenan kaga wanda zai shiga harkan kidnapping, wanda zai shiga harkan fashi da makami, wanda zai shiga harkan daba ko sara suka, yana wani abu ne da yake taɓa imaninsa, domin wannan aikin yana daga cikin aikin da ke nakasa imani. Haka zina, haka shan giya, haka waɗannan duka saɓon Allah yana rage imani. To shi kuma imani hauhawansa, haɓakansa, gwargwadon ƙarfinsa, to gwargwadon matsayinka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon samun tallafi da agaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce, wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Ai mun jarrabi waɗanda suka gabace su ma, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Don Allah ya bayyanar da masu imanin gaskiya da masu imani na ƙarya. Saboda haka akan imani jarrabawa take. Yana daga cikin abun da zaka jarraba kanka da kanka akan imani shine miƙa wuya wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan imani ya samu caji full, ya samu cikakken caji, to Allah da manzon Allah ba sa umarni ko hani mu'mini ya tsallake. Allah ya ce, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ya ce iyakar maganan mu'mini, innama kana qaulal mu'minina, iyakar maganan mu'minai, in dai kai mumini ne, iya abin da muminai suke cewa idza du'u ila Allahi wa rasulihi, idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzonsa, liyahkuma bainahum, ya hukunci tsakaninsu, a ce musu ga abin da Allah ya hukunci akan kasuwarka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan aikinka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan iyaye, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan iyalanka, ga abin da Allah da manzonsa suka hukunta akan ‘ya'yanka. In dai an nuna musu hukuncin Allah da manzonsa, Allah ya ce to ba abin da za su ce, an yaqulu sami'na wa ata'na, sukan ce mun ji mun. Wa ma kana lil mu'minin, innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ce wa ulaika humul muflihun. Allah ce waɗannan su ne rabautattu. Amma lokacin da Allah zai yi umarni, wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na, sukan ce mun yi imani da Allah da manzonsa, sannan mun yi da'a. Munafukai kenan. Summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika, bayan haka sai su juya ga barin umarnin Allah da manzonsa, juyawa ga barin da'a wa Allah da manzonsa. Allah ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba. Jama'a mun fahimta? To yadda zaka bi Allah, ka bi dokokin Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umurni da hani, to wannan ke nuna imaninka. Amma in ka ɗauki musulunci a matsayin suna, duk abin da aka ce musulunci ne bai dame ka ba, duk abin da aka ce imani ne bai dame ka ba, in an yi magana ka ce ai imani ko tsoron Allah a nan yake, to nan kana yaudaran kanka. Har sai ka siffanta da biyayya ma Allah, gaskata Allah da dukkan waɗannan rukunin imani. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi.